Shi yasa shi annabi Allah ne yake kare mutuncinsa, ba kuma da hayaniya ake kare mutuncinsa ba. Ba da hayaniya ba. In dai mutum da gaske ne ya taɓa annabi, ƙyale shi da Allah ka gani. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Amma kai wa mutum shari ka ce ya taɓa annabi, kaga ya fi ka kyan gani, to ƙarya kake, shari kai. Saboda alƙawari ne Allah ya inna shani aka wal abtar. Duk wanda ya ja da annabi, Allah ya ce sai ya taɓa shi, sai ya ga bayansa, sai ya gama da shi. Kuma aka taɓa Musa, Allah ya azabtar da mutane shekara 40, wanda Musa darajarsa bata kai ta Muhammadu ba wajen Allah, sai a taɓa Muhammadu Allah ya ƙyale. Shi yasa alama ce ta fili ga duk wani mai ilimi, ba yadda za a yi wane ya taɓa annabi kuma kaga yana ƙara fari, ya taɓa annabi kuma yana ƙara kyau, kuma kai da kake cewa zaka kare annabin kana duhu. Ta kala rawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce shi Allah Allah yake ma yan ɗariƙa su taru su tsine mai, in suka tsine ma kafi kyau. Yace ga Abubakar Gumi nan sun tsine masa, an bashi lambar girma a Saudiya. To kaga ya nuna abin da suke yin ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Kuma mu Ahlus sunna muna faɗa muna nanata, a tarihin duniya ai akwai mutanen da aka kashe su saboda sun zagi Allah ko sun zagi annabi. Tun daga farkon duniya zuwa yau babu Ahlus sunna wanda aka taɓa kama shi da laifin ya zagi Allah ko ya zagi annabi har aka yi masa hukuncin kisa. Duk sufaye ne duka. Mun ba da asamin duk wanda yake da ƙalubale akan wannan ya je ya binciko mana ina ne aka taɓa samun wani mutum Ahlus sunna kuma ya zagi Allah ko ya zagi annabi an masa hukuncin kisa tun daga tarihin duniya har yau. Ba za ka samu ba, babu, saboda mu ba a san mu da wannan ba, ƙarya ne. Sai dai a yi mana sharri, sai dai a faɗa mana, sai dai a yi mana irin abin da suka yi wani mutum kwanakin baya a Sokoto, suka faɗa masa suka kashe shi da zalunci. Amma in dai da hujja ne hukunci za a yi, to wallahi ba a taɓa samun Ahlus sunna da wannan ba. Amma shehunnan ɗariƙa da aka yanka ba su da adadi akan zagin Allah, wanda aka ɗaure akan zagin Allah wallahi ba su da adadi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mai hankali tafarkin sunna shine tafarki na daidai, amma ba bid'a ba, ba ɗariƙu ba, ba son zuciya ba. To da haka bayan Allah ya tsare banu Isra'ilawa a hanya, ya ɗora musu ɗimuwa, ya hana su shiga ardul muqaddasa, tare da haka kuma sai Allah ya rinka turo musu da abincin ci, domin shi Allah ba so yake ya kashe su gaba ɗaya a lokacin ba, hora su yake so yayi. To shine sai Allah yake turo musu da farin hadari, sai ya zo ya musu inuwa saboda tsananin zafin rana, dan wajen sahara ce, ko ciyawa babu, ballanta da bishiyoyi. Kuma sai yake turo musu da abinci na aljanna, soyayyen naman ɗan shila da ita wannan darbar da dai sauran tarkace na abinci da za su ci. Shine har a ƙarshe saboda tsabar rashin mutuncinsu suka ce da Annabi Musa, lan nasbira ala da'amin wahidin, mu fa nama ya ishe mu, kuma kullun sai nama sai nama. Yahudu tuba babu kenan. Shi yasa Allah yake mamaki ga wanda wai yana musulmi, wai yana jin wai ba Yahude zai yadda da shi. Ubangiji ya ce afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu hum ya'lamun. Saboda gatan Yahudawa fa a wajen Allah, idan ka ɗauka Allah ya aiko annabi 100 duniya, to 85 ko ka ce 95 duk Yahudawa ne, saboda gatan da Allah ya musu. Kaso mai tsoka na annabawa 'yan cikinsu ne. Kai akwai lokacin da Yahudawa suka tayewa da Annabi Musa ƙayar baya. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ce ɗebo dattawansu mutum 70 ka kawo su mimitin da su. Aka ɗebi dattawa 70 na Yahudawa as a delegate suka tafi dutsen Ɗuru Sina inda Allah yake magana da Annabi Musa. Allah ya yi magana suka ji. Sai suka ce kai Musa, ba mu yadda ba, ba Allah ba ne, wani kasa ya ɓuya yake mana magana. Inda gaske Allah ne ya fito mu gan shi. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wannan rashin mutuncin da suka yi Allah ya fusata, nan ma tsawa ta kama su gaba ɗaya suka faɗi suka mutu. Annabi Musa ya tsorata ya ce ya Ubangiji, Yahudawa ba su da kirki, ban taɓa musu komai ba ma neman rayuwata suke yi. Yanzu ka sa na ɗebo dattawansu mutum 70 na kawo bayan gari ka kashe su, to in koma in ce musu me? Da haka sai Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce ya Allah, Ka tashe su in mai da su gida. In suka koma gida, ko me ka yi musu a can, kai mai iko ne. To shine Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Muka tayar da ku bayan mun kashe ku a duniya dan ku gode, amma ba su gode ba. To da haka dai lokacin da suke cikin wannan yanayi, duk wanda yake tunanin wai ba Yahude zai masa daidai, wallahi ba zai taba ba, ba zai taba ba. Asali ma baka san tarihin duniya ba. Adolf Hitler me yace? A nazarinsa shi ba ma gujar abin nan Germany ne, ba musulmi bane, bai yarda da wani addini ba ma Hitler, shi bai da addini, ba ma guje ne. Amma ya ce a tarihin duniya ya gano matuƙar akwai ba Yahude, duniya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ba za ta taɓa zama lafiya ba. Da haka haka kawai Hitler ya shirya sojojin Nazi ya kama yaƙin Yahudawa. Ba wai don bambancin addini ba, ba wai don ya karkaɗe su daga duniya, duniya ta zauna lafiya. Shine kawai hujjarsa. An ce sai da ya kashe 2 bisa ukun Yahudawan duniya. Kaso ɗaya ya rage, ba ƙarfinsa aka fi ba, ba komai ba, sai ya ce ya dakatar da yaƙi. Kuma ya ce ya bar kaso 1 bisa ukun Yahudawa dan masu tambaya in sun zo a baya, don me zai kashe Yahudawa? To ga amsa nan, su za su baka amsa da kansu. Me dalilin da yasa ya kashe su? Yanzu ka gansu tsirarunsu a Isra'ila, amma sun hana ko ina me zaman lafiya a duniya. Duk wata fitina da kasan tana faruwa a duniya akwai hannunsu a ciki, ko kai tsaye ko yaran da suka raina suke musu aiki a madadinsu. Allah ya mana maganinsu. To da a wannan lokaci sai Allah ya rinka kawo banu Isra'ila abinci. Cikin abincin akwai abin da ake kira da mannu. Mannu shine mahalli shahid, gaban maganar mu. To shine manzo Allah ya ce alkam'atu minal manni. Ita wannan kam'a da ake magana akan ta tana cikin mannun da aka saukarwa da banu Isra'il. Asali ba abin duniya bane, daga aljanna aka kawo shi. Akwai abubuwa da yawa a duniya wanda asalinsu ba na duniya bane, daga aljanna Allah ya turo aka kawo mana su duniya. Kamar me? Kamar dutsen Hajarul Aswad. Dutsen Hajarul Aswad inda ake cewa shan nono a jikin ɗakin Ka'aba, asali dutse ne daga aljanna Allah ya kawo, ya turo a kawo Annabi Adamu shi duniya. Lokacin da Allah ya saukar da Annabi Adamu duniya, sai ya zama babu hasken fitila. To sai aka ɗauko wannan dutsen sai aka kawo shi duniya. In dare yayi haska duk yankin Makka yake yi. To amma su kuma kayan aljanna ka'idar su ba sa zama inda ake sako, su expiry ɗinsu shine a rinka sako. To da ake sako sai yake baki, yake baki, yake baki, har ya zama bakin kirin yau har ake ce masa bakin dutse. Amma asalin safari ne das, kyalli yake yi yana bada haske. To sannan ƙoraman Nil da ƙoramar Furatu, manzo Allah ya ce waɗannan duk ƙorami ne daga aljanna Allah ya wayarin ɗinsu suka taho duniya. Kamar tsakanin mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gidansa, ƙasar wajen daga aljanna Allah ya sa aka ɗauko ta aka zo aka shimfiɗa wa Annabi ita. In ya fito daga gida yana taka ta har ya zo ya hau mumbarinsa. Shine yace ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mumbarina dausayi ne na aljanna Allah ya shimfiɗa min, kamar irin jan kafet da ake shimfiɗa wa manya. To girma girma, wai in ji Bahaushe ya ce inspector da gwaiwa ko? To da haka manzo Allah girmansa ya wuce a ce wai da jan kafe za a tarere shi. Da haka girmansa ya kai Allah ya ɗauko abin aljanna ya sa masa sallallahu alaihi wasallama. To da haka manzo Allah ya ce alkam'atu, wannan rojiya min almanni tana cikin wannan mannu da aka saukawa da banu Isra'il. Wa ma'uha, ruwanta in an matsa tana fitar da ruwa. Ita rojiyar da zaka same ta ka matsa ta to tana fitar da ruwa. To wa ma'uha, ruwan nata shifa'un lil aini, maganin ciwon ido ne. Maganin ciwon ido ne. Malamai suna cewa an gwada akwai wanda idansa ya mutu gaba ɗaya, aka samu rojiyar aka matsa masa ruwanta idansa ya buɗe ya dawo. An gane ko? Galibi mu ƙasashen mu ba mu fiye damuwa da irin waɗannan abubuwan ba. Amma yanzu ka je ƙasashen Larabawa duk zaka same su available, su suna tanadin irin waɗannan abubuwan kuma suna yin amfani da su ɗin wajen magani. Kuma irin wannan maganin ya fi tsada. Duk duniya wanda ya san magani ya san maganin gargajiya ya fi me? Ya fi na bature tsada. Ko su a ƙasashen Turawa suna da magungunan gargajiya. To in ka je siyan na gargajiyan sai ka samu wani sai ya ninka maganin bature ninki 10 a kuɗi. Kamar abinci ne, duk ƙasashen da suka ci gaba akwai abinci ɗabi'i natural, an gane ko? Akwai kuma artificial. To in ka je in kana son natural ɗin zaka ga kuɗinsa ya fi me? Ya fi yawa, ya fi ninninkawa. Imam Nawawi ya ce Da manzo Allah ya ce alkam'atu min almanni wa ma'uha shifa'un lil aini, ya ce wa fi riwaya, a wata riwayar, min almanni alladhi anzala Allah ta'ala ala bani Isra'il, yana daga mannu ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya saukar wa banu Isra'ilawa. Sai Imam Nawawi ya ce ammal kam'a, shi kalmar kam'a din, fa bi fathil kafi, kafin din fataha ake masa, wa iskanul mimi, mimun din kuma ya mata sukuni, kam kenan, kam, an gane ko? Wa ba'daha hamzatun maftuha, bayan mimun din mai dauri kuma akwai alhamza mai fataha, kam'a, kam'a. Sai ce wa ikhtulifa fi ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam alkam'atu min alman. Malamai sun yi saɓani dangane da me annabi yake nufi da ya ce alkam'atu min almanni, kam'a tana daga cikin mannu. Faqala Abu Ubaida, Abu Ubaid wa kathirun, Abu Ubaid da yawan malamai sun ce shabbaha bil manni alladhi kana yanzilu ala bani Isra'il. Manzo Allah ya kwatanta ta ne ta fuskar amfani da gina jiki da abincin mannu da aka saukarwa da banu Isra'ilawa, ba wai ita din mannun bace, a'a, kamar mannu ce, haka wasu malamai suka fassara. Yace li'annahu kana yahsulu lahum bila kulfa wala ilaj, domin shi mannun banu Isra'ilawa asalinsa abinci ne wanda ba noma ke ba da shi ba, ba nomawa suka yi ba, ba kasuwa suka je suka siyo ba, suna zaune Allah yake kawo musu. To shi ma wannan rojiyar ba noma shi ake ba, ba shuka shi ake ba, kawai cikin ƙasa zaka tona sai ka tara Allah ya binne shi a inda ake samun sa. To wasu malaman suka ce wannan shine kamanceceniyar yadda mannu yake samuwa ba wani aikin ɗan adam, to haka kam'atu take samuwa ba wani aikin ɗan adam. Ina fata an gane wannan fassarar wasu malamai kenan. Da haka suka ce wala ilaja wala zar'a bizrin wala siqin wala ghairihi, babu shuka, babu dashe, babu ban ruwa, haka ake samun sa. Wakila a wani kaulin na malamai suka ce hiya minal manni allazi anzala Allah ta'ala ala bani Isra'il haqiqatan, a'a, yana daga mannun da aka saukarwa da banu Isra'ilawa, shi ma daga aljanna aka kawo shi. An gane ko? Bisa ga haƙiƙa suka ce amalan bi zahirin lafzi, Imam Nawawi ya ce sun yi aiki da zahirin lafazi. Zahirin lafazi ya nuna shi ma saukar da shi aka yi daga sama, kamar yadda mannu ma aka saukar da shi daga sama. To sannan Imam Nawawi ya ce wa ma'uha shifa'un lil aini, da manzo Allah ya ce ruwan abin nan kam'a yana maganin ciwon ido, qila huwa nafsul ma'i mujarradan. Wasu malaman sun ce shi ruwan kadai ba sai an hada da komai ba, shi ake matsawa a ido yayi maganin ciwon idon. To amma wasu malaman suka ce a'a, ruwan a cikinsa akwai sinadarin maganin cutar ido. Da haka masana magani sai sun ɗauki ruwan, sai su je su gwada, sai su samu sauran sinadaran sai su haɗa. Ina fata an gane. Akwai bambanci tsakanin magani da sinadarin haɗa magani. Sai wasu malamai suka ce sinadarin haɗa magani ne, ba wai maganin ba. Kamar habbatu sauda ne da ake cewa habbatu sauda magani ce, magani ce, ana nufin sinadarin magani. Amma ba ana nufin kawai ka je kai ta hambuɗar ta kamar yadda ake cin tuwo ba. A'a, sai masana kuma magani sun ce maka ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. A haɗa da kaza, a haɗa da zuma, a tafasa, a sha ruwan, a yi kaza, a yi kaza. Wannan kuma aiki ne na masana kimiyya da fasahar magani. Su kuma suna yin wannan ne ta hanyar tajruba, gwaji. Shi magani asali gwadawa ake, daga gwaji aka samo magani. Shi yasa Hausawa ma suka ce asalin kalmar magani a yi mu gani, a yi mu gani. Daga nan ne Bahaushe ya koma cewa magani. To da shi magani dan gwaji ne. Musulunci bai ce kaza magani ba ne, kaza ba magani ba ne, duk da ya ba da formuloli na magani. Formuloli na magani, abu kaza ana iya magani da shi, abu kaza ana iya magani da shi. To amma sauran cikon aikin masana kuma su za su aiwatar da shi. Ina fata an gane. To da haka Imam Nawawi ya ce waqila, a wani kaulin an ce ma'anahu an tukhlata ma'uha bidawa'in, ana nufin maganin ciwon ido in za a yi sa to a haɗa shi da ruwan rojiya, ruwan kam'a, wa tu'alaju bihi al'ain, da shi ake maganin ciwon ido. Waqila, a wani kaulin kuma an ce in kana liburudati ma fil aini min hararatin fama'uha mujarradan shifa'un. Wasu malamai suka ce shi ciwon idon iri-iri ne. Akwai ciwon idon da zaka ji idon yayi zafi zau, an gane ko? To ciwon ido mai sa zafin ido, to shine ake maganinsa da ruwan kam'a, saboda shi ruwan kam'a ɗin sanyi ne da shi, sanyi ne da shi, an gane ko? To in ciwon ido ne mai irin wannan zafin, to da shi ake haɗawa a yi maganinsa.
Wa in kana li ghairi zalika, idan kuma ciwon idan ba mai zafi ba ne ba, fa murakkabun ma'a ghairihi, to ba a sa shi ruwan kam'a kadai, sai dai a hada da wani abu. Imam Nawawi ce was sahihu, abin da yake ingantacce, bali sawabu, kuma shine daidai ma, annama aha mujarradan shifa'un lil aini mutlaqan. Ruwan kam'atu shi kadai ba sai an hada da komai ba, maganin ciwon ido ne kuma.